Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bar ma zuciyata kashi na 14. Murmushi Dije ta yi tare da mai da ƙofa ta rufe, ta juya ta fara tafiya. Har ta je shiga mota kuma ta ji an ce antina. Waigowa ta yi tare da cewa baby na, ta tsuguna tare da buɗe mata hannu da gudunta ta faɗa jikinta. Ta ce antina, mama ta ce a tafi da ni. Gobe in sun zo sai mu taho tare. Murmushi Dije ta yi tare da cewa Tom shikenan baby na. Nan ta ɗauke ta suka shiga mota aka ja su. Suna isa Dije kam ta yi wa baby Aisha wanka. Suka kuma ci abinci suka zauna suka fara hira. Sai ga Hinde ta shigo, murmushi Dije ta yi jin kuma daɗin ganin aminiyar tata. Tunan kom suka fara hirar yaushe gamo. Sai ga inda Talatuwa da wata a bayanta. Kallon su Dije ta tare da cewa ku tashi, ku tashi, ga mai kwalliyar da za ta yi muku nan ta iso. To nan kawai suka zauna, Queen Touch ta fara kuma yi wa Hindi dan kun san DJ ba ta da aminiyar da ta kai Hinde. Hindi Sili Gam kuma ta fara yi wa Baby Aisha. Ana gamawa Baby Aisha aka kuma shiga tsarawa Dije kwalliya ɗin. Ana gama hakan suka saka kayan Fulani har Baby Aisha suka fita gurin motocin da za su kai su gurin kamun suka shiga. Ba su zame ko ina ba sai Tip Top Hotel, sai suka yi kuma parking. Fitowa suka yi hannun Dije riƙe da na Baby Aisha. Masu ɗaukar foto suna ta ɗauka, bayan su kuma Inda ce da kuma wasu ƙawayen Dijen. Nan aka fara shagali inda Dije duk santa da ta yi rawa ji ta yi ta kasa yi, ga kuma jikinta da ta ji yayi wani irin sanyi. A haka dai aka tashi suka kuma koma gida. Har ta shiga gida ta tuna kuma da saƙon Lamido, ta juya za ta fita. Ta ji inda Talatuwan ta ce ga saƙo in ji direba ɗazu ya bani cewa na baki. Murmushi Dije ta yi tare da cewa yauwa inna, kamar kin san ko da fita zan yi na ga in ba su tafi ba ya bani saƙon. Mancewa na yi ɗazu ban ta amsa ba. Murmushi inna Talatuwa ta yi tare da kuma miƙa mata amsa kuma ta yi tare da juya ta koma cikin gidan. Tana shiga ta yi wanka ta yi wa Bibi Aisha suka kwanta asuba ta gari. Washe gari da sassafe aka fara aiki a gidansu. DJ da ji ko? Ok, DJ ko na tashi ta yi wa Baby Aisha wanka sannan ta yi, sai ga Ino ta shigo ta ce DJ ku ci abinci, ku ci abinci, ga masu kwalliyar gidan sarauta nan sun zo za su yi maku ke da ɗiyar taki. To Ino. Suka ci abinci suka na gama kam kuyangi kam suka shiga suka kuma fara tsara masu kwalliya. Ana gama inda Talatuwa ta shigo da wani ƙaramin akwati mai kyau a hannunta. Ga kayan da za ku saka nan, in ji Fulani ta aiko da su. To inna. Nan ta amsa ta saka, inda kuma wata kuyanga cikin masu kwalliyan ta je za ta saka wa Baby Aisha kayan ta ƙi yadda. Sai da Dijan dai ta gama saka nata sannan ta saka mata, ba ƙaramin kyau Dijan ta yi ba, kamar ba ita ba, ta yi wani irin kyau na ban mamaki, ga wani irin ƙamshin da take fitarwa kamar wata sarauniyar kyau. Les ɗin jikin nata kansa abin kallo ne, komai na jikinta sky blue ne, haka ita ma Baby Aisha ma haka. Ƙarfe 11:30 na safe rigar su Dijan kam ta cika da jama'a kamar ƙasa ba, babu abin da ke tashi sai bushe-bushen algaitu da ke ta tashi. Nan aka fara ɗaurin aure. Ana gama wasu motoci baƙaƙe wulik suka yi fakin, inda kuma a tsakiyar ta kasance Bugatti Chiron ne farasol. Nan fa guri aka ya ƙara kaurewa da bushe-bushe. Buɗe motar tsakiyar akai, Crown Prince na gani ya fito cikin takun nan nasa na zaratan maza. Ya ɗan rame kaɗan, ya yi wani haske. Ya fara tafiya inda fuskar nan tasa take ɗaure da alamar kamar yana cikin damuwa. Jiya wani maroƙi na cewa gaishe ka Amale, angon Gimbiya Khadija, uba ga sarauniya Aisha. Gaban Crown Prince ne ya wani wata irin mugun faɗuwa. Tunaninsa kunnensa da yake masa gizo, sai kuma ya yi saurin kallon Muhsin da ke gefensa ya yi tare da cewa me wancan maroƙin yake cewa ne? Murmushi ya tare da cewa ni dai sai na ji ma kamar yana cewa wai angon Gimbiya Khadija. Suna wannan maganar Lamiɗo kuma ya ƙaraso inda kuma suke tsaye. Kallonsa Crown Prince ɗin ya tare da cewa me ka aikata haka Lamiɗo? Murmushi ya tare da cewa yaya ka yi mamakin yadda aka yi hakan ta faru ne? Shiru Crown Prince ɗin yayi yana kuma kallon ɗan uwan nasa, sai can kuma ya ce me ya sanya kai haka? Ka ce ne ne ko ce maka na yi ina son Khadija da za ka yi hakan? Murmushi Lamiɗo ya tare da cewa ko me yasa Lamiɗo ya fasa auren DJ?
Yanzu kam dai za mu ji yanda aka yi. Amma dai Lamido ya kalle Crown Prince ya ce, "Yaya, ka bari mu koma gida, bayan an gama naɗin sarauta zan faɗa maka komai. Ko me ya sanya na fasa auren Khadija." Okay. Nan suka ƙarasa gurin da kuma su Baffa suke zaune, suka gaida su. Shi ko Crown Prince a zuciyarsa cewa yake yi, "Amma fa na ji daɗi da na samu Khadija, da ban same ta ba da ban san halin da zan shiga ba. Don dama kawai dauriya ce don kar a gane, kar a gane, amma kuma zan so sani me ya sanya ya fasa auren Khadija." Yana cikin wannan magana ne a zuciyarsa ya ji Muhsin ɗin da ke kusa da shi ya ce, "Ya dai Romeo, tunanin me kuma kake yi tun da dai ka yi mana zarra ka auri Khadija, ai kaga baka da sauran kuma wani tunani, kuma dai tun da abin da kake ɓoyewa mun gane shi." Haɗa rai yayi tare da kuma gyara zaman glass ɗin da ke fuskarsa, yayi kamar bai ji ma me ya ce ba. Nan suka gama gaisawa, sannan kuma suka yi masu sallama suka tafi ba tare da kuma sun haɗu da Dije ba. Ana gama ɗaurin aure inda Talatuwa da Ino suka shiga ɗakin da kuma Dije take ita da Baby Aisha da kuma Hinde suna hirarsu. Zama suka yi tare da kuma kallon Dijen, ganin haka ya sa jikin Dije yin sanyi. Ta kalli Ino ta ce, "Ino, me ke faruwa ne na ni Khadijatu, kamar za ku yi magana kuma kun yi shiru, lafiya?" Jikin Ino ne ya ƙarasa yin sanyi ɗin jin kuma abin da tilan ‘yar tata ta ce, inda Talatuwa ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Khadijatu." Ɗago lulu eyes ɗinta ta da ke wani maiƙo-maiƙo ta ce, "Na'am Inno." Inna, dama ba wani abu bane ba, wata 'yar matsala aka samu. Gaban Dije ne ya yanke ya faɗi ta ce, "Inna, ko dai mai Lamiɗo ne ya mutu ne?" Ta ƙarasa faɗa murya kuma na rawa. "A'a, ko ɗaya, ki yi haƙuri dai, shi aure nufi ne na Allah, kuma ita matar mutum kabarinsa, kuma wani baya auren matar wani. Kar ki damu kanki, kin ji? Ba a kanki kuma aka fara zama da kishiya ba, ba kuma kanki za a ƙare ba, kin ji?" "Ina ban gane kishiya ba, ai mai Lamido bai da mata, na ji kina kuma kishiya." "Ina nufin ba da Lamido aka ɗaura aure ba, da babana aka ɗaura." Zabura Dije ta yi daga zaunen da take ta ce, "Wa inna? Abdul Ahad baban Aisha nake nufi." Ɗaura hannu Dije ta yi aka ta fashe da kuka ta ce, "Yanzu nan wannan shegiyar Naja'atin sai da ta ja na auri mijinta, salon ta zaune nin da take cewa, to wallahi ni ma sai na rama wannan wulakancin da ta yi min na raba ni da mai Lamido na da ta yi." Ta ƙarasa cikin kuka. Hinda kuma da ke gefenta ta ce, "Wai baban Aisha ake nufi fa, ɗan gayen nan mai kyau da shi kai, amma dai jiya kin dace. Wayyo, da ma ni ce na same shi da sai na rugurguza bakin Naja'atin. Ke duk ina masifar taki ta je ne wai da kike wannan kuka akan wannan abin daɗin? Gaskiya Dije ke ma ke mai sa'a ce wallahi, domin kuwa har ya fi Lamiɗan naki ma. Ke ai dama." Wani uban tsalle Dije ta yi tare da kuma wargazawa Hinde uwar harara ta ce, "Ke mijin na kike cewa dama ke? Allah banda ke ce da sai na dugurguza bakinki kafin kuma na dugurguza na wancan yar iskar ita ma." Jikin Hinde na ga yana rawa ta ce, "Yi haƙuri Dije, ya haƙuri Dije, ai ke ce, na ji kina ta wani kuka, ban ɗauka ba kya son sa bane ba." Kasa ƙarasawa ta yi kuma ganin wata hararan wata wawura da Dije ta kai mata, banda Ino da ta tare ta da sai ta mare ta. Murmushi Ino da Inna Talatuwan suka yi tare kuma da cewa, "Ke da kike kuka kansa, kike kuka a kansa kuma ke kuma ke meye kuma ya kawo faɗa kan wata ta nuna tana son sa?" Ino ta ƙarasa magana ne tana kallon Dije. Haushi ne ya ƙara tokare Dije ɗan a zuciyarta, ta tono bakin ɗan ƙaramin bakinta alamar shagwaɓa, kallonta kuma Inna Talatuwan ta yi cikin sigar lallashi ta ce, "Ya haƙuri kin ji ɗiya ɗin nan, tun da dai kina son shi ba kuma wata hindan ma da ita ma wannan hindan da wasa take maki. Yauwa inna ta." Nan suka yi murmushi ga baki ɗayansu. Baby Aisha da ke jikin Ino ce ta ce, "Inno, antina daddy na ta aura ne da ba small daddy ba?" Murmushi Ino ta yi tare da cewa, "I." Cikin murna Baby Aisha ta ruga da gudu ta runguma Dije tana cewa, "Yanzu kin zama mommy na ba antina ba ko?" Jin su ji su inna suka yi dariyar suka yi yarinyar okay.
Jin su Inna suka yarinyar ta ba su tausayi sosai, rungume ta Dijen ta yi tare da cewa, "Eh baby na." Nan su Inna suna ta kuma suna ta suka bar su, suka fita suka bar su suka yi ta hirar tasu. Bari mu koma wurin Hajiya Gimbiya Naja'atu Miji. Gimbiya Naja'atu ce cikin 'yan uwanta suna ta hirar su ta zumunci. Kallon ta Gimbiya Zainabu ta yi tare da cewa, "Naja'atu, la kina sha'aninki, kina shanawarki, na ga har wani kiba ma kike yi. Me Abdulahad ɗin ke baki ne haka? Yanzu fa har kina neman ma ki fi ni kiba." Murmushin jin daɗi Gimbiya Naja'atin ta yi tare da cewa, "Dan ma baki ga yadda kuma yake ji da ni bane. Ai yaya, gaskiya na yi dace sosai wallahi, domin da na ce wai zai ce me ya same ki, okay, da na ce wai zai ce me ya same ki my life, ai na ga alama kan mu da muke son ma kar ya kalli wata ɗiya mace bayan ke, ko ya kika gani ne ƙanwata?" Haka ne kam yaya, ai bai isa ba, wane shi ma? Kin ga ko uban magungunan da nake ɗarka kuwa, ai ni a gidan nan bani da gurbin wata wallahi. Sosai ƴan uwan Naja'atu suka yi suna kuma suna ta jin daɗin yadda ƴar uwar tasu take jin daɗi. Suna kuma cikin wannan zancen ne wayar Naja'atu ta yi ƙara. Murmushi ta tare da cewa, "La kin ga ma Anti Fatima tana kira na, rabon da ma mu yi waya da ita har mun kusa sati." Kilishi Zara, wato kuma babbar Gimbiya Naja'atu ce babbar, okay, Kilishi Zara, wato babar Gimbiya Naja'atu ce, ta ce, "Ki ɗaga, ki ɗaga mana." To nan ta ɗaga tare da cewa, "Salamu alaikum Anti Fatima, ya gida da su Haisar?" "Wa alaikis salam. Au, ku ba ku ma san me ke faruwa ba ne ba ko? Yanzu ina hawa midiya na ga hotunan ɗaurin auren mijinki, ya auri mai rainon ‘yarsa. Duk inda kika shiga hoton ke yawo na ɗaurin auren." Cikin masifa Gimbiya Naja'atu ɗin ta ƙunduma ashariya tare kuma da kashe wayar ta jefar da ita. Saurin kallonta ‘yan uwan nata suka yi tare da haɗa baki gurin cewa, "Me ya faru Naja'atu?" Cikin sambatu da zafin kishi ta ce, "Ni za su ciwa amana? Wallahi ba su isa ba. Ai dama tun da na ga yarinyar nan na ji na tsane ta, wallahi ba zan yadda ba." Ƙara tambayar ta suka yi, cikin kuka take faɗa musu abin da ya faru. Salati suka yi gabaki ɗayansu, nan fa suka yi ta ziga Naja'atu ɗin ta hauka. Duk mahaifiyarsu tana jin su. Sai da suka gama tsaf sannan Kilishi Zara ta ce, "Naja'atu, abin da zan faɗa miki shine ki bi mijinki sau da ƙafa, kuma ma ni ban ga aibin yarinyar ba, ba ta da wata makusa da za a damu. Ki yi haƙuri, kowace cikin ku kuma halinta ne zai kuma ƙwace ta, kin ji ko? Kin ji 'yata?" Jinjina wa mahaifiyar ta kai ta domin kuwa ba ta gane komai, hankalinta ya bar ma jikinta. Nan Kilishi Zara ta nufi ɓangaren mamma. Tana fita yan uwan Naja'atu kam suka yi ta zuga ta akan kar ta raga wa Dije ko kaɗan. Aiko Naja'atun ta hau ta kama kuma. Dije na hango ta sha kyau har ta gaji, ga wata alkyabba 'yar ubansu da kuma aka yi mata ado da ita. In ba farin sani kai wa Dije ba, za ka ɗauka ma wata sarauniyar kyau ce. Ka kama hannunta na ga inda Talatuwan ta kama hannun nata. Na ga kam sun nufi wani ɗan ɗaki, bin su kuma nai don ɗauko mana rahoto. Babba na gani kuma zaune da kuma Ino a gefensa. Tsugunna Dije ta yi a ƙasa, nan inda Talatuwan ta ce, "Ga ta nan, ku yi mata faɗa mana. Kun san an ɗan jima kaɗan za a yi naɗin kuma mu mu tafi." Nan Babba ya ce, "Khadija, ki zauna da abokiyar zaman ki lafiya, ki yi wa mijinki biyayya, kar na ji kuma kar na gani. Ki bi iyayen mijinki, duk da dai na san nan dai ɓangaren baki da wata matsala, amma ki ƙara, kin ji kuma? Sai kuma Aisha, ita ma ki ci gaba da kula da ita, kin ji ko?" Ko da Dije ta ji Baffa na ta cewa ta bi Crown Prince, cike da kuma wauta ta ce, "Baffa da kake ta cewa wai in bi shi, to shi ba zai kuma bi ni ba? Lallai sai na bi shi, shi ba zai bi ni ba? Allah in dai bai bi ni ba, ba zan bi shi ba ni ma." Dariya ta basa har sai da ma suka dara. Nan yi mata faɗa sosai, Ino ma ta yi nata, inda kuma Talatuwa ma ta yi nata. Sannan ta kama hannunta suka fito. Suna fitowa Baby Aisha da ke riƙe a hannun Hinda ta ruga da gudun ta ta runguma Dije. Nan suka fita, Dije na lulluɓe kuma cikin alkyabba, hannunta riƙe da na Baby Aisha. Mota ɗaya suka shiga suka tafi cikin kuma 'yan ɗaukar Dije ɗin har da su Jakadiya. Can na hango su maman Nana A mota an yi kuma dake-dake da kuma fans ɗin na barwa zuciyata ɗin su ma ana ta zara ido an ga Bugatti Chiron kala-kala suka nufi kuma garin Kano. To ni ma Mama Hanifa a nan nake ganin zan ja birki in dakata, sai kuma zuwa wani lokaci idan za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam. Bis.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so